Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ya jama'atul muslimin. Muna muku wato ainihin barka da zuwa da channel namu mai suna Tech Genius. So za mu ci gaba da bayanin yadda muke bayani kan koyon Python programming. Mun tsaya a data structure ɓangaren tuple, so za mu ɗora a list yanzu. So a gurguje ba tare da ɓata lokaci ba, abubuwan da muke so a koya a nan, wato a fahimci mene ne fundamentals of list, sannan kuma yadda za ka yi amfani da method ɗin list da kuma wato data manipulation na list na set. Our attention is going to be on set. So wannan shi ne, za mu yi magana akan set ne ba list ba, saboda mun riga mun yi covering list da tuple, so wannan set za mu yi magana a kai. Ok, so kamar yadda muka sani, su they are like containers na arranging ɗin datas da kuma wato ɓoye su ko da za a yi amfani da su nan gaba. So wannan shi ne a taƙaice. So shi set are unordered, su suna wato ɗauke da abubuwa ne, wato ko kowane abu da aka ba shi zai zamana ya bambanta. Shi ko da ka saka abubuwa iri ɗaya, to zai zaɓa guda ɗaya daga ciki, baya repeating. So is unique, shi yana is very unique. Shi ne wato ainihin amfanin set. So yanzu za mu duba interactive window namu mu gani yanda wato ainihin za mu iya running shi wannan set ɗin. So daga farko dai bara mu fara daga sama sabida mu yi bayanin duka one after the other. So mene ne set? Kamar yadda muka ce, set shi yana ƙunshe da abubuwa da suke wato sun bambanta da sauran, ko da an samu repeating ɗin abu, shi baya repeating kanshi, yana kawo abubuwa ne daban daban. So yanzu in muka duba ga kalmar nan set, so za ka iya buɗe set in ka kira wannan kalmar set, sai ka saka parenthesis kamar tuple kenan, wannan parenthesis irin na tuple. So sai ka sa in kalmomi, in lambobi kake so ka sa, dole ka sa su a cikin list ko ka sa su a cikin tuple saboda ya yi iterating ɗin wannan lamban. So mun saka 1, 2, 3, 3, 2. So ka ga muna repeating da one da two a nan, muna repeating two da three a nan. So amma list in mun sa shi, tunda yana cikin list ne, idan muna so set ya dawo set, so shi set zai ciccire abubuwan da ba su nanata kansu a cikin nan ba, unique ɗin kenan. So yanzu muka yi test running wannan, za mu ga abin da muke gina. So ka gani ga shi nan a nan, bari mu yi deleting na saman nan saboda mu gani. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, wannan ABV na string kenan, mun kira set, mun passing string ABV ABV. So ka gani ABV ɗin is not repeated, they are unique. Ya cire guda ɗaya saboda sauran they are repeated. So set ɗin kenan haka a curly braces yake zuwa. Za kuma ka iya kiran set in ka ke sa curly braces, sai ka yi passing data type ɗin da kake so, ko lamba ko string ko float ko mene ne. So wannan shi ne taƙaitaccen bayani dai akan set. So kar ka manta, za ka iya buɗe shi tare da suna. In ka kira kalmar set, zai ainihin wato buɗe ma set, ko kuma ka kira wannan curly braces ɗin nan, wannan bracket. Ka san na list square bracket ne, na tuple kuma round bracket ne, parenthesis kenan. So shi kuma na set shi curly braces ne haka. So wannan shi ne taƙaitaccen bayani. So za mu iya buɗe set idan muka kira wannan curly braces ɗin guda biyu, muka saka data type da muke so. So yanzu a taƙaice za mu fara wato ainihin amfani da method ɗin saboda mu dinga gani. Za mu ga wasu method ɗin sun yi kama da juna. So yanzu za mu yi, mun gama bayani akan wannan yanda muka buɗe set na lamba da kuma set na string data type. So using the keyword na set kenan. So a nan kuma babu wato ainihin keyword na set, ainihin kawai sunan variable namu ne da muka sa my set, sannan kuma mun buɗe curly braces guda biyu. So 1, 2, 3, so muna adding four, periodic to four. So a nan tunda mun kira variable namu muna periodic nashi to four, so that means four zai ƙaru a cikin ƙarshen nan, za a sa four a cikin ƙarshen nan. Yanzu bara mu yi test running nashi mu gani. 1, 2, 3, 4, yawwa, ga four ɗin nan. So wannan shi ne taƙaitaccen bayani. Yanzu za mu je mu ci gaba da running sauran program ɗin saboda mu ga yanda suke wato. So za mu yi commenting wannan out, wannan method ɗin, amma za mu ci gaba da amfani da my set saboda duka sauran su ma suna ƙunshe da my set. So akwai update, shi update shi Yana muna passing list ko tuple, duk abin da muke so mu ƙara a cikin wato ainihin set namu. Tunda set namu 1, 2, 3 ne, yanzu muna so mu ƙara har da su 4 da 5. So amma nan three ɗin nan guda biyu ne, ka gani, so ɗaya ne zai ɗauka ɗaya, sauran kuma ba zai nanata su ba. So yanzu in muka yi running za mu gani 1, 2, 3, 4, 5. So three ɗin guda biyu ne, da na my set da na update, amma kuma guda ɗaya ya yi picking. Wannan shi ne unique property ɗin set. So shi set baya repeating kanshi. Okay, so yanzu za mu ci gaba da remove. Mun san yadda remove yake aiki saboda mun yi amfani da shi a baya. So dot remove zai cire, wato ainihin mun saka value ɗin da muke so mu cire, two kenan. So cikin list, cikin set namu za ba two ba zai dawo ba, an cire shi. So wannan shi ne ɗan guntun bayanin. So yanzu za mu je na discard, kuma baya throwing error, ko da bai gani kalman a ciki ba, ba zai dawo ma da error ba. Shi remove da discard kenan. So a sauran data structure ɗin yana dawo da error in ka yi amfani da su, zai ce ma bai gani ba, sai ya turo ma da error, amma a nan baya dawo da error a cikin set. So wannan shi ne, shi ma discard kamar remove yake, ya cire two ɗin. So sai pop, pop shi ma yana cire kalma ne na farko. So yanzu muka running wannan, shi ma zai cire mana ainihin lamban farko, ga shi nan one. So za mu ci gaba da, mun san wato mene ne method ɗin clear. Shi method ɗin clear yana gogewa ne gaba ɗaya, zai goge duka set ɗin. So yanzu mun kira my set dot clear, shi zai goge duka set, zai dawo da empty set ne. So in mun yi running nashi za mu ga cewa ya dawo da empty set, ga shi nan set empty. Okay, so a taƙaice dai abubuwan da set. So yanzu za mu ci gaba, za mu shiga ainihin unique property na set, wato na method ɗin set. Akwai union. So wannan union ɗin shi zai haɗa set one da set two, zai haɗa su guri ɗaya ne. So yanda za ka kira shi shine in ka, kamar yadda muka sani, curly braces muke amfani da shi mu buɗe set. So mun saka 1, 2, 3 na set one, set two kuma mun sa 3, 4, 5. So that means zai haɗa duka properties ɗin set one da set two a guri ɗaya. So in muna son haka za mu ce set one periodic union set two, sai mu yi passing set two. So wannan zai haɗa da set one da set two, zai dawo da su a guri ɗaya. So wannan shine union, yana wato ainihin haɗa su guri ɗaya kenan. So yanzu za mu je intersection, abubuwan da suka haɗu. So intersection shine wato ainihin inda set one da set two suka haɗu, suka raba yara kenan. So wannan yana da yaro three, wannan ma na da yaro three, wannan yana da yaro four, wannan na da yaro four. That means guda zai yi returning three da four kenan, saboda mun kira intersection inda suka haɗu. So ka gani, set one periodic with intersection set two. So wannan shine takaitaccen bayani, ga shi nan three da four sun dawo. Okay, so sai difference. Kamar yadda muka san shi difference zai duba bambanci tsakanin su biyun ne sai ya dawo da shi. So zai bambanta wato abun da ke cikin set wanda baya cikin ɗayan set ɗin. So ka gani, abun da ke cikin nan one baya cikin nan, abun da ke cikin nan five baya cikin nan. So one da wato ainihin one da five za mu gani tunda su ne, okay, one da two ne za mu gani tunda ba sa cikin wato ainihin wannan. Okay, so takaitaccen bayanin kenan. Sai symmetric difference. Shi kuma symmetric difference shi ma dai kusan irin wancan ne, amma shi zai duba tsakanin duka biyun. Shi wancan tsakanin set, difference tsakanin set one ne, shi kuma wannan zai duba tsakanin set one da two, da duka zai duba tsakanin su. Symmetric ɗin kenan. Bambancin wannan a set one kawai difference ɗin yake dubawa, wannan kuma yana dubawa da set one ɗin da set two. So bambancin su kenan na da difference da symmetric. Okay, so sai subset, is subset da kuma is superset. So is subset da is superset, wato shi subset za ka duba set one, set one yana da 1, 2, 3, set two kuma ya ƙunshi 1, 2, 3 har ya ƙara da 4 da 5. So that means set one yana cikin set two kenan, za ka iya cire set one a cikin set two, shine subset. Shi kuma is superset, wato set two Ya yi overlapping set one kenan, set two ya shafe set one shi ne, to zai dawo da true, gaskiya gaskiya, in abin da muka rubuta a nan daidai ne, in kuma abin da muka rubuta a nan ba daidai ba ne, zai dawo da false. So wannan shi ne. So in muka duba wato ainihin screen namu, ga su nan true true. Wannan shi ne ɗan guntun bayanin. A taƙaice dai bayanin da muke so mu yi a yau kenan. So mun yi bayani akan set, mun kuma ga unique properties nasu. So iya inda za mu tsaya kenan, gobe za mu ci gaba da wato bayani insha Allahu a next presentation. So mun zo ƙarshen slide namu, muna muku wato godiya da lokacinku, sai mun gan ku next presentation.